Kiyaye shi, kar mu faɗa inda za mu samu fushinsa. Duk inda muka samu wani abu da yake kaiwa zuwa ga neman yardarsa, to nan ake neman mu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu a hanyar neman yardar Allah kuma ya tsare mu daga neman fushin Allah. Ya uwa musulmi, daga cikin abubuwan da Musulunci ya zo da su waɗanda suke kuma masu amfani a wannan rayuwa shine kula da lafiya, lafiyar jiki. Shi yasa malamai suka sanya kula da rai a cikin maƙasidin shari'a waɗanda suke wajibi a kula da su. Duk abin da zai kai ga rasa rayuwar ɗan adam, ko ta hanyar kashe-kashe ne ko kuma ta hanyar cututtuka, to shari'a ta zo da hanyoyin da za a kauce musu. Shi yasa muka gani a cikin abin da Allah Ta'ala ya koyar da mu a cikin Alƙur'ani, mutum a rayuwarsa ya riƙa samun tsakaituwa wajen ci da sha. Wannan karantarwa ce ta Musulunci, musamman in shekaru sun fara ɗagawa. Mutum ba komai za a afka a ciki ba, ba komai za a sha ba. Allah Ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani: "Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin." Ya ku bani Adam, ku riƙi adanku a kowane masallaci, ana nufin wurin kowace sallah, ku zama cikin tsaftarku, cikin kayan da kuke shiga duk inda za a ce kun ƙura a daka, inda za ku je wurin da ba kwa so a ga kashinku, irin wannan kayan da za ku sa, to in za ku je gaban Ubangiji irin wannan ya kamata ku sa. Sannan Allah Ta'ala ya ce: "Wa kulu", ku ci, "washrabu", kuma ku sha daga abin da Allah ya halatta muku. Sai ya ce: "Wala tusrifu", kar ku wuce iyaka. A nan darasin yake, ko ba a gaya maka ba, duk abin da Allah ya hana, to in ka aikata shi za ka ga akwai cuta a cikinsa. Duk abin da Allah ya umarni da shi kuma in ka aikata akwai amfani a cikinsa. To daga cikin abin da Allah ya hana za su riƙe mutum ya tsaya da rai, wannan su suka fi muhimmanci a rayuwarsa. Amma ba mutum ya ɗibga abinci, ya ɗibga ya kasa tashi, wannan ba shine abin da ake so a ɗan adam ba. Likitoci sun bayyana mafi yawan cututtukan da suke damun ɗan adam, galibinsu ta hanyar baki ake samun su, abin da ke zuwa baki, ko ta hanyar hannu da ba a wanke ba, ko ta hanyar irin nau'in abincin da ake ci. Shi kuma ciki, duk abin da ya shiga cikinsa to baya fa dawowa ta baki in ba amai za a yi ba, wanda ya riga ya gurɓace. To kuma abin da zai bi jiki mai amfani, za ka ga kaɗan ne, sauran kuma haka zai fita. To in aka yi rashin sa'a, akwai abin da zai jawo cuta, zai bi ɓangarorin jiki kuma ya haifar da abin da ba a fata. Sannan in muka lura har yanzu, daga cikin abubuwan da shari'an nan ta zo da haramcinsu, giya da ƙwaya da sauran abubuwa da suke kawo rauni da kuma gusar da hankali. Shari'an nan ta zo da haramta su, babu ko saɓani akan wannan. Ba sa cikin matsalolin da za a ce an yi saɓani, wani malami yana ganin ba laifi, a'a, babu. Ƙaulan wahidan, shaye-shaye haramun ne. Kuma in ka zo ka duba ta hanyar lafiya, za ka samu abin da ke cikin waɗannan abubuwa na cututtuka da suke sabbabawa.
Za su raba ɗan adam da ɗan adam takarsa, ɗan adam ya koma dabba, ɗan adam ya koma marar amfani a cikin al'umma. Saboda me? Ya shigar wa jikinsa abin da zai halaka shi. Allah kwa ta'ala ya hana mutum ya halaka kansa. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kawunanku cikin halaka. Haka Allah ta'ala ya ambata mana. In ka duba wani wurin kuma, kamar da malam likitoci suke ambatawa, mafi yawan cututtuka da suke damun zuciya da suke lalata jiki, shan giya yana ciki. Shan giya yana halaka zuciya, yana ragargaza hantar mutum ko ƙodar mutum, yana lalata ɓangarorin jiki. Gashi ta baki aka sha, amma za ka ga tasirin a gaɓoɓin jiki. Ko taba wannan, wai sun ce a zamanin yanzu in ka ce taba sai ka raba biyu. Eh, taba, an ce taba, mu a sanin mu sigari, wai a yanzu an ce taba ana nufin wiwi. Sigari wai sai an faɗe ta sigari, in ji samari. To ko da taba sigari mutum yake sha, zaka ga jikinsa duk ya dafe, baki ya yi baƙi ƙirin, huhu ya lalace. Don haka duk abin da kaga shari'a ta hana, to akwai cutar da yake yi, ko ba daɗe ko ba jima. In ka gangaro kuma kaga wasu nama, wasu nau'o'i na nama da shari'a ta hana, kamar naman alade, saboda abin da ke cikinsa na tsutsotsi da suke sabbaba cututtuka a jikin ɗan adam. In ka zo kuma a ayyuka na jiki, Allah ta'ala ya hana zina da liwatsi. Tunda ya hana, to akwai cututtuka da suke da alaƙa da wannan da wahala su rabu da mutum. Galibin cututtukan da ake samun su, wato STDs, galibin su zaka gansu masu tsananin naci ne, ba sa barin mutum da wuri, kuma waɗanda suke raunana ƙarfin jiki ne da kuma garkuwar jiki ta lalata baki ɗaya, har su kai ga a samu waɗanda ma ba a san maganinsu ba, alal aƙalla zuwa yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga waɗannan cututtuka. Don haka ya ‘yan uwa musulmi, duk abin da kaga shari'a ta yi umarni da shi, to akwai amfani a cikinsa, ka aikata. Duk abin da kaga shari'ar musulunci ta haramta, to ka nesance shi. Akwai wata cuta, kaga hannun nan naka, lokacin da corona ta zo, duk kowa ya koyi wanke hannu. Ka duba ka ga yadda in ka koma gida kullum ka fita, ka yi tuƙi, ka je kasuwa, ka je aiki, ka gaggaisa da mutane, ka zo cin abinci, ka wanke hannunka, ka ga irin dattin da ke fita, wanda in baka wanke ba ka ɗauki wani abu ka sa a bakinka, Allah ne kawai san me zai faru. To irin waɗannan abubuwan duk karantarwa ce ta musulunci. Shi yasa musulunci ya zo mana da me? Da alwala. Alwala. A alwala kana fara ta da wanke hannu. Kana sa hannunka a cikin abun alwala, zaka ga me yake hannunka. In abun nan da ke hannunka mai ɓata launin ruwa ne, za a gane. Kana kurkura baki, zaka ɗanɗana, idan akwai abin da ke ɓata ruwan nan na ta ɓangaren ɗanɗano, zaka gane. Kana shaƙar ruwa, in akwai wari a cikin ruwan nan da ke lalatawa, duk zaka gane. Ku duba hikima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu fara da waɗannan abubuwa: wanke hannu, kurkurar baki, shaƙar ruwa. Daga nan kuma sauran abubuwa na wajibai za su zo. Duk wannan koyar da mu abubuwan lafiya ne. Duk wanda ya dimanci wanke hancinsa, wato ya shaƙa ya fetar, cututtuka da suke samun huhu galibi Allah yana tsare shi daga su. Abubuwan da mutum zai shaƙa hanyoyi ne masu saurin zuwa mubasharatan, direct zuwa cikin jikin mutum, ci hanci. Haka in ba a tsaftace shi, wuri ne da datti zai iya kaiwa mutum zuwa ga abubuwan da za su halaka shi. Zance dai akan lafiya da kula da ita, mu a musulunci ba wani abu ba ne Da zai zama baƙo, bal abu ne da ya kamata a ce lokaci-lokaci ana faɗakar da mu a kansu. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana yin wanka ranar Juma'a? Mutum yayi wanka a gida, har sai da ya ambaci mutum yayi wanka a gidansa, ya samu turaren gidansa, haka ya ambata sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mutum ya sa turare ya shigo cikin jama'a, ya zo ya zauna, kada kuma ya raba tsakanin mutane. Ma'ana kada ya biyo ta ƙofar baya ya ce yana son gaba, ya taka wuyan wannan, ya keta wannan, duk an hana shi wannan. Duk inda ya samu wuri a farkon shigowarsa ya zauna, duk saboda ladabi. Haɗuwar jama'a haɗuwa ce da ba a so ka zo ka cutar da kowa. Kar ka cutar da kowa da motsi da za ka zunguri wannan, ka zunguri wannan. Kar ka cutar da kowa da warin jikinka. Kar ka cutar da kowa da tsami na kayan cikin jikinka da baka wankewa. Ƙananan kaya da suke can cikin jikin mutum, wani baya wanke su. Duk inda ya zauna yana tashi a wurin, in ka sa goshinka za ka yi sujada sai ka ji kamar ka ɗaga saboda wari. Safa a ƙafa wani baya kula da ita, baya wankewa. In ka san kana da irin wannan, to ka cire ka tsaftace kafin ka shigo masallaci, saboda wani in ya ji wannan wari shikenan sai ya kyamaci zuwa masallaci. Allah ta'ala ya tsare. Ya ƴan uwa musulmi, daga cikin abin da yake da muhimmanci mu faɗakar, kamar yadda hukumar kula da harkokin samar da gudunmowar lafiya ga asibitoci ta nemi a taimaka a faɗakar da mutane, mun yi amfani da wannan dama don faɗakarwa da wannan hukuma suka neme mu mu sanar da al'umma cewa akwai tsari da gwamnatin jihar Jigawa ta kintsa shi na amfanar mutum 1,000 a kowace mazaɓa ta jihar Jigawa ta ɓangaren kiwon lafiya. An ware mutane kashi bakwai waɗanda ake son duk abin da suka nema a asibiti zai zama kyauta, ba za a neme su da komai ba. Kuma wannan wani abu ne da ba wanda ake karɓa daga cikin albashi ake tarawa da sunan abin nan health insurance scheme ba, shi ba ne. Wannan tsari ne na kyauta daga gwamnatin jihar Jigawa da ta sanya a kowane wuri za a amfani mutum 1,000. Mutane da yawa ba su sani ba, shi yasa kuɗin yana tafiya asibitoci, ba a amfani da su kuma ba a dawo da su. Shi yasa wannan hukuma suka roƙi dan Allah a sanar da jama'a, wanda duk ya faɗa cikin wannan aji to su je su sa sunansu a inda za a riƙa samun sauƙi a wajen abin da ya shafi harkar lafiya. Mutum 1,000 kuwa a mazaɓa, kun ga adadi ne mai yawa, da adadin bai kai haka ba. Girma gwamnan jihar Jigawa ya ba da umarnin a taimaka a buɗaɗa abin har ya kai wannan adadi. To hukumar suna cewa don Allah a sanar da jama'a ta hanyar mumbarorinmu na Juma'a cewa akwai asibitin da an tura musu wannan kuɗi, ba dawo da shi za su yi ba, kuma ba su yi wani amfanin da shi ba, kuma waɗanda suke zuwa ko mutum 200 a wani asibitin bai kai ba, kuma shikenan an yi hasarar wannan kuɗi. To kun ga akwai buƙatar na farko su ma'aikatan asibiti a ji tsoron Allah, abin da ya kamata a yi a yi shi wajen sayen magani domin amfanar mutane, kuma ba mutum ya zo a ce masa babu magani kamar da aka saba yi. Su wannan hukuma sun ce za su ba da lambobin waya, duk wanda ya je aka ce ba magani ya kira su, ko za su ma buɗe wani ofishi na complain inda mutum zai iya gabatar da wato kukansa. Kashi na farko daga mutanen da za su amfana da wannan, kamar da suka buƙaci a sanar, yara ƙanana waɗanda ba su wuce shekara 5 ba, ma'ana daga shekara 5 zuwa ƙasa, za su zama kashi 30 cikin 100, shine mutum 300 a cikin wannan 1000 ɗin. Sannan mutane waɗanda suke da wani nau'i na nakasa a jikinsu, da guragu, makafi kenan, masu wanda ake kira da disability, su kuma mutum a kashi 10 cikin 100, shine mutum 100 a cikin wannan 1000 ɗin. Sannan mata masu ciki, su kuma kashi 30 cikin 100, shine kenan za a samu mata masu ciki mutum 300. To duk za su amfana da wannan tsari kamar yadda hukumar ta ambata. Sai masu shekaru daga 65 zuwa sama, su kuma kashi 6 cikin 100, wato mutum 60 a cikin 1000. Sai marayu kashi 20 cikin 100, shine mutum 200 daga cikin wannan 1000. Sai kuma masu cutar sickle cell diseases, su kuma mutum wato kashi 3 cikin 100, shine mutum 30 a cikin 1000. Sannan kuma sai masu cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV, su kuma kashi 1 cikin 100, wato shine mutum 10 a cikin wannan wato adadin mutum 1000. Waɗannan duk wanda ya je ya rubuta, ya yi rijista a wurin da ya kamata na wannan hukuma ta JICHMA, to za a bashi kati ko wata shaidar da duk inda ya je asibiti za a bashi wato kulawa ta lafiya kyauta. Kuma in bai samu ba, sun ce a sanar da ku, ya ɗau matakin gaya musu don wato ɗaukar ƙara. Allah Ta'ala ya taimake mu, Allah kuma ya saka wa gwamnatin jihar Jigawa da irin ƙoƙarin da take yi wajen amfanar al'umma. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu lafiya baki ɗaya a wannan jiha. Allah ya ba mu zaman lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana lafiya, ka ba mu cikakkiyar lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Duk abin da zai inganta mana rayuwa, ya Allah, ka ba mu. Ya Allah, ka kintsa mu, ka haɗa kanmu. Allah, ka sanya mu cikin waɗanda kake so. Allah, ka sanya mu cikin masoya gare ka, kuma masoya ga annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma mabiya gare shi. Ya Allah, ka tabbatar da mu a musulunci har ƙarshen rayuwarmu. Ya Allah, ka taimaki shugabanninmu akan aikin alheri. Duk abin alheri Allah ka ɗora su akai, duk abin sharri Allah ka kaɗe su daga gare shi. Ya Allah, ka ba mu haɗin kai a wannan jiha tamu, ka ba mu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah, ka zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Duk abin da zai dame mu, Allah ka yi mana maganinsa. Jihohi da ake samun rashin zaman lafiya, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kwantar da hankali a can, Allah ka ba su zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. ‘Yan uwanmu a Gaza da suke Falasɗin, wahalar da suke ciki da azaba da hari da keta haddi da ake musu, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka cece su, Allah ka fidda su daga wannan hali. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, Allah ka haɗa musulmi akan gaskiya, akan littafinka da kuma sunnar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.